PTF aiki. Kamfani ne na tarin injiniyoyi ƙwararru, don haka duk aikin da PTF za ta yi, sai su zo sai su duba mata, sai su ba ta shawara, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ni na aiki tare da su 96 zuwa 98, Afri Project Consortium. Wannan kuma ya zo, sai malam ya dube shi, "Kai wani, na san ka, ba inda ka dace, je ka SSS za ka zama." Yana nan yanzu babban mutum ne a SSS. Akwai yiwuwar shi ne zai zama shugaba nan da 'yan shekaru kaɗan. Mutumin wajen Kano ne. Duk wannan aikin malam ne, sai an yi karatu. Amma ka je ka bugi ƙirji, ka bugi ƙirji, jini ya hau, ka zo, ina za a kai ka? Asibiti, asibiti. Matsala ta faru, matsala ta faru, jini ya hau, matsala ta faru, ka zama liability, ka zama matsala. Saboda haka ku tashi ku yi karatu. A nan za mu saurara, sai gobe an zo za a karasa wannan tattauna insha Allah. Da haka muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana daren Laraba ne, daidai da daren 24 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammadin al-Farra al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan jama'a ba su manta ba, mun kammala muƙaddimar da al-Imam al-Baghawi ya yi wa littafin, wadda a cikinta ya bayyana dalilin da ya sa ya rubuta littafin da kuma irin yadda yanayin zamani ya canza a lokacin shi sakamakon son zuciya da jahilci da yawa mutane yawa. Sai na zo da littafin Tadwini Sunna, wallafar Profesa Muhammad ibn al-Matar ibn Matar Zahrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, a inda na fara karantowa daga shafi na 162. A yau nake fatan zan karkare karatun zuwa shafi na 163. In ba a manta ba, Profesa Matar Zahrani ya ce wannan siffantawar da Bagawi ya yi wa zamanin nashi lallai siffantawa ce ta keke da keke, wato karni na biyar, wanda wannan karni shine mararraba tsakanin karnukan mutanen kirki, zamunan Annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, da zamunan da ilmomi suka haɓaka, da kuma zamunan da al'amura suka fara rikirkicewa musulmi, a lokacin da musulmi suka fara durƙushewa ta hanyar ilimi da fasaha da wayewar kai, musulmi suka koma suka zama su ne cima baya a wannan lokaci. Wannan kuwa ya faru ne sakamakon gwamnatoci da 'yan Shi'a suka kafa a kusan manya-manyan kusurwoyi guda uku na duniya. Kaga dai a Baghdad da ainihin ƙasashen Farisa da abubuwan da suka kewayi wannan kewaye, wato kusa da su al'imamul Bagawi kenan, dab da dab, an samu ainihin daula ta Buwaihawa, su ne Banu Buwai, waɗanda yake 'yan Shi'a ne masu zagin sahabbai, maƙiya musulmi ahalus sunna, waɗanda suke haɗa kansu da kafiran Kiristoci da Yahudawa da ainihin Majusa masu bautar wuta. Idan aka koma Afirka ta Arewa kuma, da ƙasashen Masar da ƙasashen Sham da ƙasashen Makka da Madina da manya-manyan garuruka makamantan haka, nan kuma Banu Ubaidin, wato Ubaidawa, waɗanda suke danganta kansu zuwa ga Fatimiyya, wato wai su jikokin Annabi ne ta hanyar Fatima. Za mu ji cikakken tarihin da kuma gaskiyar al'amarin. Su kuma waɗannan 'yan Batiniya ne, waɗanda ke kallon shari'a gaba ɗaya saɓanin yadda musulmi ainihin suke kallanta. Su kuma su ne suka mamaye waɗannan yankuna. Sannan sai kuma Sulaihiyun, waɗanda aka fi sani da Sulaihawa, Ismailiyawa.
Su kuma su suka mamaye ƙasashen ainihin Yaman da Tihama. Don haka a wannan lokaci 'yan bid'a suka ɗaga kansu a ko'ina a duniya, suka ainihin fito daga ramukan da suka ɓoye, ya zama su ne da gwamnatoci, sai suka ƙuntata wa ahalus sunna, suka cutar da su. Kar ka manta da ainihin cin amanar da Basasiri wa al'umma musulmi a ƙasar Bagadada, wanda ya yi wannan ne a kusan ainihin wato rabin ƙarni na biyar. To sa'an nan kuma irin yadda Ash'ariyawa da kuma waɗanda suke da ɗariƙu na sufaye a ƙarƙashin ainihin shugabancin Ibn al-Kushairi, su ma suka ainihin rinka kashe ahalus sunna, suna wulaƙanta su da sunan wai suna kashe 'yan mazhaba Hambaliya ne. Haka dai al'amari ya kasance a wannan lokaci. 'Yan bid'a batattu masoya zuciya suka zama sun riƙe kusan duk wani al'amura na gwamnati. To matakin farko da suka bi shine sai suka rinka kashe malamai masu karantar da al'umma, malamai masu haskaka wa al'umma, suka yi ta nesanta su daga ainihin jama'a. Sakamakon haka sai jahilci ya yawa, barna, zinace-zinace, shan giya, luwaɗi, fashi da makami da makamantansu sai suka yadu. Me ya biyo baya? Sai kwakwalen mutane suka daskare daga iya sabunta abin da 'yan baya suka gina. Kwakwalen mutane sai suka daskare daga iya ƙirƙiro abubuwa waɗanda suke sababbi ne. Wannan maganar, in ba ku manta ba, jiya na yi ta, na jaddada ta. Ina son da ni da ku musallama wa gaskiya ita ce, kun ga wannan daskarewa kwakwalwar da ake magana ta kawo mana har zuwa yanzu. Shi yasa za ku ga waɗannan matasa da ake ce musu ustazai, sai ka ga ga ilimi suna da shi, amma sai ka gansu gidadawa ne, sai ka ga kwakwalwarsu ba ta picking komai, saboda an ɗora su ne akan karatu amma na takalidanci. Da haka kowane ustazu in ya buɗe islamiyya, me ake karantarwa, ya ake karantarwa, haka zai tafi. Kowane ustazu in ya buɗe makarantar hadda, ya ake yi, me ake yi, haka zai tafi. Me yasa? Saboda kwakwalwar matacciya ce, tunanin ba rayayye ba ne. Saboda haka ba zai tsaya ya yi tunanin o menene ya dace. Don haka ku dubi abin da ustazai suke yi. Yara sai su tafi makarantar boko da safe, da yamma sai a dawo sai a tura su islamiyya. Ustazai kuma sai suka buɗe makarantun hadda ranakun Asabar da Lahadi. Abin da za ka tambaye su shine, yaushe ne yaran suke hutawa? Ba wanda yake tunanin wannan. Shikenan. To don haka sai a daɗe ana koya musu karatu, su ma sai dai karatun sai na aku. Karatun aku shine duk abin da aka faɗa mai shi ya ma ya faɗa, amma me ma'anar shi, me tasirin shi, yaya ɗabbaƙa shi take? Babu. Da haka in ka koma cikin makarantunmu na islamiyya da na hadda, sai ka ga babu tarbiyya addini a ciki, amma akwai karatun addini. Saboda me? Waɗanda ke karantarwar kwakwalansu matattu ne, ba sa iya ƙirƙiro abin da ya dace. Ku dubi, Bature ya tsallake ya bar ƙasar nan. Yanzu mu musulmi, musamman a ƙasashen musulmi nan, musamman arewacin Najeriya da mu ne muke riƙe da jihohinmu, mu ne kwamishinonin ilimi, mu ne da komai. Amma ina so ka kewaye duk makarantar primary da secondary ka ga yaushe ake karantar da Arabic da Islamic studies. Sai after breakfast. After breakfast ake karantarwa. Amma English da mathematics, physics da chemistry su ne ake sawa first, second, third periods. Me yasa? Saboda lokacin kwakwalen yara suke ba su gaji ba, to sai a karantar da su karatun Bature. Karatun addinin Musulunci kuma rana ta fara bugawa, ga zafin kwano, ga rashin fanka, ga wahalar rayuwa, malamin yana cikin kunci, watanni 3 ba a biya shi ba, sai zo zai karantar da yara, sai yara su rinka kyamar addinin Musulunci. Ka je duk wata makaranta ka tara yaran ka ce, wa yake so ya zama malamin physics, chemistry, biology? Kowa zai daga hannu. Wa yake son ya zama malam Arabic? Haka ake ce musu, malam Arabic. Waye zai zama malam Arabic? Ba yaron da zai daga hannu, don kowa yana ganin shi kaskantacce, galabaitacce, wulakantacce, bai da abubuwa. Wannan daskarewa kwakwalwar ta sa har yau kwamishinonin iliminmu sun kasa tashi su yi wa addinin su gata.
Zai je gama kwamishinan a Kaduna ko a Kano, a Jigawa, Sokoto, Katsina, ko ina. Daga ƙarshe zai dawo kuma yana jiran addinin Musulunci ya mishi gata ran da ya mutu. Ran da zai aurar da 'yarshi yana jiran limamai su zo. Amma a kujerar da ya riƙe ta karatun boko, menene ya yi wa addinin Musulunci? Babu. Wannan mutuwar kwakwalwar fa ita ta kai, ku dubi malamai da ake gani na ahli sunna ne, duk wanda kai kuskure ka ce kana son yashi ko, to duk abin da ake na al'ada, fantumoti da kwalla da kuɗin malamai da duk abin da ake ko sai ka yi, saboda mai kwakwalwar shi ta mutu. Ga karatun a karatun ya karanta, amma ba zai iya kawo canji shi a gidan shi ba. Wannan mutuwar kwakwalwar haka ta same mu a cikin kasuwanninmu, haka ta same mu a cikin rayuwarmu, haka ta same mu a cikin komai. Yanzu matashi in ya tashi, madadin ya tunanin ni me ya dace da ni, sai fara tunanin a'a, yaya ake yi riga, wace iri ake yayi, takalmi wane iri ake yayi. O za ka aurar da yarka, ka dubi ni menene ƙarfi na, mecece iyawata. A'a, sai ka ce to ai ga yadda ake yi. Ba za fa ka iya ba. Don haka kai ne zauruka da gidajen masu kuɗi kana neman taimako, za ka sayo yarka kaza, za ka sayo yarka kaza, za ka sayo yarka kaza. Me yasa? Saboda kwakwalwar ta mutu. Wannan mutuwar kwakwalwar gaba ɗaya, abin da profesa yake ishara shine saboda an nesanta malaman sunna daga karantar da mutane da Alkur'ani da hadisi. To duk mutanen da aka yi musu wannan jafa'in ko, to duk abin da ya zo na bala'in siyasa za su iya ɗauka. Shi yasa kuka ga lokacin da mutane suka zauna cikin baƙin jahilci, ana nan sai NEPU da NPC suka zo musu. Sai mutane suka mai da NEPU da NPC su ne addini, suka yi ta kashe kansu, suka yi ta kashe junansu. Kafin nan kuma sai aka zo musu da matsalar ƙabalu da sadalu, sai suka ɗauke ta a matsayin ita ce asalin addini. Don haka nan masallacin 'yan ƙabalu ne. In a ganka ka shigo ka saki hannu a sallah, sai a ce malam eh, kar mu sake ganin ka a masallacin nan, ba haka ba za mu ci ubanka. Wannan ya faru musamman a cikin garin Kano. Nan ne na sani, nan ne na ji daga malamai na, nan ne na karanta a rubuce, nan zan iya ba da shaida. Wannan yana runguma hannu a sallah, wannan yana sakin hannu a sallah. To tunda an gina mutane ne a kwakwalwarsu ta mutu, ba dalili ba ne kake dubawa. Mu 'yan ƙabalu ne, wane kuma ɗan sadalu ne. To in ya zo masallacinmu da ba sai mai murna mun samu karuwa ba? A'a, to saboda jahilci an riga an raba abin kawai, kada ɗan ƙabalu ya je 'yan sadalu, kada ɗan sadalu ya je wurin 'yan ƙabalu. Kun ga mutuwar kwakwalwar nan jama'a, ina so ku gamsu da cewa shine ya kai mu halin da muke ciki a yanzu a siyasance. A Najeriya yanzu kaf babu minista ɗan shekara 30. Me yasa? Saboda mutuwar kwakwalwa, kwakwalwar ta mutu. Da zaran ma da za a ɗauki ɗan shekara 30 a ba minista, za ka ji ana ta inkari cewa yaro ne, ɗanye ne. Amma a duk duniya yau 'yan shekara 30, 32 ake baiwa ministerial appointment, saboda ministerial appointment is a government representation seat, wato kujera ce ta wakiltar gwamnati. Permanent secretary, director da sauran ma'aikatan su ne asalin suka san sirrin abin. To wannan da zai wakilci gwamnati ana son wanda zuciyar shi bata riga ta gurɓata ba, nauyi bai riga yi mai yawa ba, tunanin shi kuma yana da haske, wanda zai yi tunanin menene ya dace da zamanin nan. Jama'a, kuna tunanin idan ba mu karantar da matasa ba, nan gaba za mu iya gudanar da wurin nan? Ba za mu iya gudanar da shi ba. Bari in yi muku kyakkyawan misali da kuka ji ina yaban wancan dattijo namu, ya ɗauki asibiti ya bayar, gashi nan an yi asibitin musulmi. Da ya ɗauka wata katafariyar ƙungiya ya ba a garin nan, yana ganin su cewa ahlus sunna ne masu wayewar kai. Amma da yake shugabannin ƙungiyar kwakwalwarsu ta mutu, sai suka ɗauki asibitin sai suka je suka kai wa sarkin garin. Shi kuma sarkin garin sai tattaro wasu dattawa 'yan shekara 78, 84, sai ya ce su ne ya sa kwamitin amintattu. Shikenan, ga asibitin nan. Ya kamata wannan asibitin ba a Zaria ba, ba a Kaduna ba, a arewa ya fi kowane asibiti. To amma je ka gani, ka gwada shi da shi da asibitoci 'yan ƙanana da wasu ɗaiɗaikun likitoci suka zo suka buɗe a cikin gari. Likitoci ne matasa 'yan shekara 25 zuwa 30 Sai suka ɗibi kansu, sai suka je suka kai kansu wannan asibiti, suka ce tunda asibitin musulmi ne, kullum za su rinka zuwa sun taso aiki daga Shika, daga wuri kaza, su zo su taru a nan don su rinka taimakawa musulmi, don suna kishin wannan abin. Kwana ɗaya, kwana biyu, sai aka wartake su, aka ce kar mu sake ganin ku a nan, kuna so za ku ƙwace mana wuri ne, kar mu sake ganin ku. Aka kore su. Shikenan, waɗancan 'yan shekara 78, ko tsohon likita ne shekara 78, jama'a, a aikin likita bai kamata ya ba kanshi fatawa ba, bai kamata ya ba kanshi magani ba. Shekara 78, jama'a, bai kamata ya wa kanshi fatawa a cikin abin da zai sha na magani ba shi kanshi, balle a ce an danka asibiti irin wannan wanda ake so ya tafi tare da tunanin zamani. Kamar yadda na faɗi a jiya ne ishara, wannan wurin yanzu ni ne na zauna ni kaɗai ne designing ginin shi, tsara shi, gudanar da shi da duk abin da kake gani. Amma da Allah zai raya ni shekaru 30 masu zuwa nan, bai kamata in ci gaba da gudanar da wurin ba. Ya kamata yaran da ne tarbiyya, 'yan ƙanana, 'yan shekara 25, 30, su za su ɗauka, don su ne daidai da zamaninsu. Sai mu koma gefe guda muna duba abin da suka abin nan, mu ɗan ƙare su da shawara da addu'a, saboda sarki goma zamani goma, ba za ka yi zamanin ka ci na wani ba. Shi yasa ko ga duk inda masallaci yake za ga ake rikici da tsoffi da matasa. A Jimeta, wani bawan Allah ya gina Jimeta Yola, ya gina wani katon masallaci fi sabilillah, sai Allah ya ɗauki ran shi sai ya rasu. Sai aka zo na ran nan ana neman za a yi tafsiri a nan, waɗannan sun ce waye zai tafsirin? Mala Abdulrazak Haifan ne zai tafsirin. Mala Abdulrazak Haifan matashi ne, saurayi ne, yana tafsiri daidai da Ƙur'ani da Sunna, daidai da fassarar malaman farko, yana wayar da kan mutanen kirki, al'umma. Malam, ka zo za ka yi mamaki, tun daga gabas mafi nisa ta Adamawa ana tahowa tafsirin. Wani zai baro garinsu ne dawo, sai an sauke tafsirin, azumi ya kare zai koma. Daga Mubi, daga ina, daga Ganye, daga Jada, ko ina mutane suna taruwa. Muna murna mu ahli sunna cewa alhamdulillah, wani matashin ahli sunna ya zo ya ɗora mutanen Adamawa akan alheri. Kawai sai wasu suka taso, irin waɗannan masu mutuwar ƙwaƙwalwa, sai suka je suka kai abin wurin kwamishinan 'yan sanda, suka ce lallai lallai sai a hana shi zuwa, in ya zo za a yi yaƙi, za a yi bala'i, za a yi tashin hankali. Hafiz Ringim lokacin shine kwamishinan a lokacin nan. Aka rikirkita al'amari. Me ya faru? Aka samu cikin matasan bayan Allah suka je suka lallashe shi, suka lallashi mahaifiyar shi, aka to za a yi tafsiri. Da suka zo sai suka ce ba a masallacinsu ba. Aka can suka ce ba masallacinsu ba. Sai aka tafi, to ga wancan masallaci da wancan bawan Allah ya gina ya kwanta ya rasu saboda Allah ko. To ashe shi kuma abokan mai masallacin ne, su wane ne, wasu tsofaffi su ma tukub, da suka ji za a zo sai suka kulle masallacin suka gudu, suka ce za a ƙwace musu masallaci ne. A ina aka yi tafsirin? A gaban masallacin aka yi tafsirin. Duk wannan yana nuna maka mutuwar ƙwaƙwalwa. Mutuwar ƙwaƙwalwa ita za ta sa ka yi malanta, ka yi malanta, kuma ka ce kai ne za ka zama malami har abada. Ka yi likita, ka yi likita, ka ce kai ne likita har abada. Mutuwar ƙwaƙwalwa ce. Dole ne sai ya zama akwai ɗanyen jini, akwai sababbin jini waɗanda za su rinka shigo harkar. Ba kwa ganin Christian Association of Nigeria kan? Ba kwa ganin yadda suke yi? Sai su ɗibi matasa sai su zuba, duk su ne shugabannin, su kuma sai su koma gefe guda, sai suna ba su shawara, suna nuna musu, suna nuna musu. Saboda haka sai ka ga ɗan shekara 28, ɗan shekara 30, ɗan shekara kaza. To haƙiƙanin al'amari, wannan mutuwar ƙwaƙwalwa, jama'a, ina so ku kiyaye. Matakin farko na kashe kwakwalen mutane da tunanin mutane shine idan aka nesanta malamai daga karantar da jama'a, idan aka nesanta jama'a daga saurare da bibiyar karatuttukan mutane, sai aka kawo musu wasu abubuwa da sunan su ne hanyoyin karantar da addini. Kamar me? Kamar laccoci, kamar seminars, paper presentations. Waɗannan hanyoyin na daga cikin hanyoyin kashe addinin Musulunci idan ba a karantarwa. Amma in ana karantarwa, sai kuma a ware wata rana a mako ko a wata ko a kaza, sai a ce to shikenan, Wannan shine ranar da za a yi paper presentation, za a yi lacca, za a yi wa'azin ƙasa. To wa'azin ƙasa, wa'azin mako, wa'azin kaza, laccar kaza, sai zama ƙarin haske za ta yi, ƙarin armashi za ta yi, amma karatu ya zama a cikin littafi za a dogara. Matakin farko kenan. Mataki na biyu, a ɗibi mutane a mai da su 'yan oda. In na ce 'yan oda, ina nufin 'yan iska. Shine a ɗibe ku a zuba ku a kan titi, a sa ku ku yi ta tsalle-tsalle da hayaniya, ku biye wa siyasar duniya, wadda yake duk hayaniyar da za ku yi ba za ta kai ku zuwa ga nasara ba. Gashi nan ya faru a gwamnatin su Mursi, gwamnatin 'yan Brothers da sojoji suka kifar da ita da haɗin bakin Amerika ta ƙasar Masar. Tsawon zaman da su Mursi suka yi a gwamnati suna hayaniya da rudani, me yasa ba su yi shari'a ba? Mafi ƙarancin abin da aka so Mursi ya yi shine me? A sa shari'ar Musulunci game da karɓe da raba zakka da sauransu, amma ya ƙi. Ba ana magana yanke hannun ɓarawo da sauransu ba. To amma kafin wannan lokacin fa, su Mursi da su iyayensu da kakanninsu 'yan Brothers sun shekara 50 da wani abu suna gudu a titunan Misra, ana rikici su da 'yan sanda da sojoji, suna cewa shari'ar Musulunci suke so. Yau sai Allah ya ɗauki ƙasar Masar ɗin sai danka a hannunsu. Amma ba shari'ar yanke hannu ba ma, ba shari'ar haddi ba, a'a, zakka ma aka ce Mursi ya tabbatar, bai tabbatar ba har sojoji suka zo suka kifar da shi. Don haka ku kiyaye, duk wata hayaniya da rudani da za a ɗauke ku a saka ku a titi, to tana ƙara ba da shimfiɗa ne ta yaɗuwar jahilci da kuma duk abin da ya zo, to za ku iya ɗaukan shi cikin gaggawa. Ina fata an gane. Ku tuna lokacin da aka yi zanga-zanga fuel subsidy, ba yadda matasa ba su rinka aikowa a garin nan ba: "Malam Albani, a zo a shirya mana mu ma mu fito, gashi mun tara a Gwaro." Sai na ce mu dama tuntuni mun san babu fuel subsidy. Wannan magana fuel subsidy ita kanta siyasa ce. Duk da aka gama wannan rudani, menene ta ƙara mutane? Kai, wahalar da kake sha sakamakon tsadan man fetur, mai ta ragu? Babu. So an yi wasa da hankalin mutane ne saboda me? An tabbatar da kwakwalensu sun rasu. Ina so ku tuna maganar da malam ya faɗi a sadara ta uku daga ƙarshen karatun da ya ce walidhalikan tashar jahal. Ko kun fahimta? Walidhalikan tashar jahal, an da yake cewa wa hatta yatimma lahum ma yuriduna, domin buƙatar da suke nufi ta tabbata, azawul ulama, sai suka yi ta cutar da malamai, wa ab'aduhum an qiyadatil umma, suka nesantar da malamai daga jagorancin al'umma. Walidhalika intashara jahalu, to sakamakon haka sai jahilci ya yadu, wa amma dalal, bata kuma ta game, wa ammal fasad, da barna kuma ta kewaye ko'ina. Fajamadatil uqul, sai hankulan mutane, tunanin mutane, ma'ana kwakwalen mutane sai suka dankare wuri guda. Wal afkar, hakanan tunanin mutane sai ya dankare, anit tajdid, game da sabunta abin da yake neman a sabunta, wal ibtikar, da kuma kirkiro abin da ya kamata a ce an kirkiro. Yanzu ka dubi jami'o'inmu a Najeriya, suna iya competing da jami'o'in duniya? Ba sa iya yi, ba sa iya yi. Yanzu 45 to 50% na 'ya'yan wasu manya da suka rage a cikin jami'o'in Najeriya duk sun yi moving ɗinsu zuwa Ghana, sun koma da su makarantu a Ghana. Kar ku tuna magana da na baku, kar ku manta magana da na baku labari dangane da ƙasar Malaysia. Ƙasar Malaysia, nan Najeriya suka zo suka ɗauki rubuce-rubucen da aka yi a jami'o'inmu, waɗanda an rubuta ne ba a ɗabbaƙa ba. Suka je suka karanta, suka kasa gane ma'ana abin. Suka zo suka ɗibi masananmu daga Jami'ar Ahmadu Bello da Jami'ar Ɗan Fodiyo da Jami'ar Bayero da Ilorin da Ibadan da Legas, suka ɗiba daga jami'o'inmu. Aka je aka zaunar da masananmu, suka fassara rubuce-rubucen da ɗalibansu suka yi, su kuma suka wuce musu gaba, suka yi musu jagoranci, suka fassara wa mutanen ƙasar Malaysia. Waɗannan mutane sai suka ɗabbaƙa abin a aikace, shine ƙasarsu ta haɓaka ame a tattali, ame a ilimi, a siyasa, a komai ta haɓaka. To ina so don girman Allah kai ka je ka duba Mutanen ƙasar Malaysia ya suke dangane da alaƙarsu wajen sanin addini? An ba da muhimmanci ƙwarai da gaske game da malamai su karantar da addini. In baka taɓa zuwa ƙasar Malaysia ba, Allah ya sa ka taɓa zuwa aikin hajji, za ka gansu sun fi kowa tsari in aka taho aikin hajji. Idan su 500 ne, to sai a kasafta kowaɗanne mutane 50 50, sai a haɗa su da malamai guda uku. Malami ɗaya yana gaba, ɗaya yana baya, ɗaya yana tsakiya. Ana tafiya yana musu jawabi, su natsu, su natsu, su tuna karatun da aka yi musu. In aka je za a fara ɗawafi, sai ya tara su gefe guda, sai ce, "Kun tuna abin da muka karantar da ku? Kun tuna kaza? Eh, kun tuna kaza, to kun gan shi. Kun tuna, to ga yadda za a." Idan haka sai ga suna tafiya a tsanaki, duk irin yadda cikowa ta yi cikowa, sai ga suna ɗawafin su. In suka gama, babu hajiya ƙwaya ɗaya da za ta ɓace, babu alhaji ƙwaya ɗaya da zai salwanta. Komi nasu za ka je ka samu a tsanaki. Za ka je za ka samu gidan da aka sauke 'yan Malaysia, a Misfala ne, a Nakasa, a Kunkari, duk inda aka sauke su za ka same su a tsanaki. 'Yan uwansu da ke zaune garin Makka za su dafo abinci, amma sai su zo sai a ba su zaure, sai su shiga, sai su zauna. Mu kuma fa a bakin titi ake siyar muna ci kamar 'yan gudun hijira, kamar refugees. Ko kun fahimta, jama'a? A ƙarƙashin waɗannan abubuwan za ku gane ƙasar Malaysia ta ci gaba ne saboda ilimin addini da aka ba muhimmanci. Da haka duk duniya a yau babu inda ake karatu dangane da harkar banking and finance da inshora kamar ƙasar Malaysia. Littattafai suke rubutowa ga sunan manya-manya. Tafi ɗaya daga cikin bookshops ɗinmu, ga sunan a Kaduna, ana siyar da littattafai na harkar addinin Musulunci da Turanci. Ka je, duk abin da kake so game da harka da mu'amala ta kuɗi, zakka, inshora da haraji da duk wani abu, ka je za ka gani daga jami'o'in ƙasashen Malaysia ne. Me yasa? Saboda sun gina kansu akan addinin Musulunci, sai kansu ya waye. Na haka sai suka fahimci bokon ma bari su zo su tsara. Sakamakon haka sai gashi ana ta ɗiban 'ya'ya ana kaiwa ina? Ana kaiwa ƙasar Malaysia, ana kaiwa ƙasar Malaysia, ana kaiwa ƙasar Malaysia. Saboda haka duk lokacin da aka zo aka ce wai za a raba ku da malamanku, za a raba malamanku da gare ku, a'a, za a kawo muku ƙungiyoyi na addinin Musulunci, amma ba karatuttuka za a rinka yi ba. Yanzu ku je ku binciki duk irin ƙungiyoyin nan na 'yan boko, ku ga cewa suna ba da muhimmancin a karanta littattafai a sauke, ko kuwa littattafan ma za su karanta sai littattafai da suke magana akan siyasar duniya. Ana magana littattafai ne waɗanda za su rinka ɗibo maka daga Ƙur'ani da Sunna suna fahimtar da kai. Wannan shine zai maka jagoranci ga ka samu kyakkyawar wayewar kai. Malam yake cewa sakamakon wannan dai, fajamadatul uqul wal afkaru an tajdidi wal ibtikar, sai hankula da kwakwale da tunani sai suka dankare, shikenan ba sa iya sabunta duk wani abu wanda yake tsoho ne, sannan dukkanin wani abu wanda ake buƙata a kirkiro ba sa iya yi. Ina son ku kewaye dukkan masallatanmu na ƙasar nan ku ga gaskiyar wannan maganar. Duk wani masallaci da aka gina shekara 30, ka je ka bincika ka ga fentin shi, ka je ka shiga ban ɗakin, ka je ka shiga ko ina ka gani, komi ya lalace, ba a iya sabuntawa, sannan ba a iya yin sababbi. Kuma kowa yana ganin haka ɗin da ake daidai ne. Ka je ka samu babban malamin masallacin, za ka je ka gan shi yana da jeep, yana da gidaje, yana da shaguna, yana da motoci. Amma idan fanka ta ƙone, sai ce wa ladan, "A tuna fa yau Alhamis, a tuna wa jama'a za a nemi taimako." Ku duba da kyau ku gani. Zai manta da komi, amma duk ranar tara taimako in ta yi, za ka ji an ce ana tunasar da jama'a cewa yau ne ranar karɓan taimako. Amma shi a cikin aljihun shi ko account ɗin shi yana da abin da ya kamata ya gyara masallacin, amma ba zai ba, saboda kwakwalwar shi ta dankare. Wa hadha ainu ma aradahu haula'i dullal. Wannan shine asalin abin da waɗancan batattu dama suka nufi ya faru ga musulmi, wa man wara'ahum, da kuma waɗanda suke laɓewa a bayansu, min al-mufsidina fil ardi, daga cikin waɗanda suke yaɗa barna a bayan ƙasa. Yana nufin Yahudawa da Kiristoci. Domin lokacin da abu ya abu, bari ku ji jama'a, lokacin da 'yan bid'a suka gama wannan barnar tsakanin 'yan Shi'a da sufaye da Asha'ira da duk waɗannan shaidanun ko, da suka gama ragargaza musulmi ko, garam sai kuma sai aka ga Kiristoci kawai sun zo sun kewaye musulmi. Shine yaƙin Salibiyun. Suka zo suka rinka kashe musulmi, suna kashe musulmi. To abin da zaka ce, yaya suka samu musulmin? Musulmin sun yi rauni. Su wane ne suka raunata su? Waɗancan 'yan bidi'an sun gama raunata su. To kuma ka san abin takaici?
Suna raunata su. Kiristoci da Yahuda suka zo suka mamaye Musulmi ko, sai kawai sai kuma aka ga waɗannan 'yan bid'a waɗanda ake ga kamar Kiristoci sun zo su yi musu juyin mulki ne, ashe ba juyin mulki suka zo su yi musu ba. Sai ga su suna riƙe kafaɗin juna suna rawa a idon jama'a. Shikenan kawai, ashe su waɗancan wakilansu ne. Ko kun fahimta jama'a? Shine daular Tatar da Magoliyawa. Wasu kafirai ne daga ƙasashen Mongolia, wasu suka ce wai sun musulunta, suka zo suka yi ta kashe Musulmi. Ka karanta tarihinsu cikin littafin Albidayatu wan Nihaya da littafin Alkamil na Al'imamu Ibn al-Athir. Duk waɗannan littafai ne na tarihi. Imamu Zahabi idan ya zo ya gutsuro kaɗan daga cikin tarihin a cikin Siyar A'lamin Nubala ko, sai ce maka wallahi ba don tsoron tsawaitawa ba, don littafin yana tarihin mutum ɗaiɗai ne, to sai guji cewa kai ya tsawaita game da tarihin abubuwa kuma da suka faru. Sai ce ba don tsawaitawa ba, da na kwararo maka abubuwan da in ka karanta sai ka fashe da kuka. Amma waɗannan abubuwan ya kwararo su kaf a cikin sauran littafan shi. Karanta littafin Tarihul Islam, za ka samu waɗannan abubuwan. ولهذا قال الحافظ الذهبي, dan haka ne Alhafizu Zahabi ya faɗi fi nihayati tabaqati tasi'a fi risalati dhikru man yu'tamadu qawluhu fil jarh wa ta'dil. Zahabi yana da wani littafi mai suna Ambatan waɗanda ake dogaro da maganar su a wajen raunata mutane da kuma cewa wane mutanen kirki ne. Ya rubuta wani littafi ne wanda yake bayyana ba kowa ne fa zai buɗe baki ya ce hadisi kaza mai rauni ne saboda wane da ke ciki mai rauni ba ne. Akwai waɗanda ake dogaro da su. To Imamu Zahabi ya rubuta littafi akan irin waɗannan mutanen ko, to su ɗin kuma sai kasafta su ɗabaka ɗabaka, wato mataki mataki. Da ya zo mataki na tara ko, sai ya ce wa min hadhal waqti, daga wannan lokacin, tanaqasal hifz, sai hadda sai ta naƙasa, wa qalla li'tina'u bil athar, kula da hadisai sai karanci, wa rakana al ulama'u ila taqalid, malamai sai suka koma zuwa ga taƙalidanci. Ma'ana malamai madadin su ginu akan dalilai Qur'ani da hadisi ko, a'a, malamai sai suka watsar da Qur'ani da hadisi, sai suka koma kawai mai risala ya ce, mai askari ya ce, Imamu Maliki ya ce, Shaɗibi ya ce, Ƙurɗubi ya ce, kawai sai dai wane ya ce. To amma ina dalili? A'a, malamai a lokacin nan saboda ƙarancin kula da rashin damuwa da hadisai, shikenan dole sai suka koma zuwa ga taƙalidanci. Idan haka ta faru, me zai biyo baya? Wa kana tashayyu'u wal i'tizalu wal bid'u zahiratun bil Iraq. Shikenan sai shi'anci da mu'tazilanci, aƙidar 'yan ƙalaƙato, da kuma sauran bidi'o'i irin sufanci da ash'ariyanci sai suka yi ƙarfi a ƙasar Iraq. Listila'i Ali Buwai, saboda ainihin wato ƙarfi da mutanen gidan Buwai, wato Buwai Hawa, 'yan Shi'a ɗin nan suka yi thamma a can ƙasar Iraq ɗin. Wa bi Misr wa Sham, a ƙasar Masar da Sham kuma, wal Maghrib, da ƙasar Maghrib, a nan kuma sai aka samu bid'a te ƙarfi, listila'i Bani Ubaidin al-Batiniya, saboda Ubaidawa masu aƙidar 'yan Batiniya su kuma sun yi ƙarfi a nan gurin. Jama'a, kun ji ta'aliƙin da Al'imamu Zahabi ya yi ko? To ina so wannan littafin na Zahabi, in na kammala karantawa zan ɗauko muku, zan bi gaɓoɓin nan da ya ishara. Yanzu nan yana faɗin zamani ko? To kuma zan bi zan kawo muku inda kuma yake bi yana faɗin garuruka. Za ka ji musibin da suka faru a Makka da Madina da Kufa da sauran garurukan Musulunci, wanda ni ma sai in ce maka ba dan tsoron tsawaitawa ba, da sai na bibi duk garurukan da ya kawo na farfaɗa maka. Amma zan maka misalin manya-manyan garurukan nan, a inda za ka ji ya ce a lokaci kaza an samu manyan malamai, a lokaci kaza, lokacin da aka kawar da waɗannan malamai ko suka mutu ko kuma yanayi ya juyin juya hali, shikenan sai hadda sai kuma bala'o'i sai suka danno. Wannan littafi Al'amsaru Zawatul Athar, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu Al'imamu Zahabi. Wa qala fi akhir tabaqati al-ashira, da Imamu Zahabi ya zo kuma a ƙarshen tabaka, wato malamai kashi na 10 daga cikin waɗanda ake dogaro da maganar su, sai ce wa kanati sunnatu qa'imatad daula bil Andalus wa bi Khurasan. Ya ce a wannan lokaci sunna ita ce ta kafa gwamnati A Andalus da kuma ƙasar Khurasan, wato yankin Iran a wancan lokaci. Kun tuna tarihin da na gaya muku a jiya. In aka ce Andalus, ana nufin yammacin duniya. In aka ce Khurasan a lokacin Farisa, ana nufin gabashin duniya. To a wannan lokaci sai aka samu sunna ta yi ƙarfi har ta kafa gwamnati. Wa qalla amruha, amma kuma sai al'amarin sunna ya yi ƙaranci, wa da'ufa bi Misr, a ƙasar Masar, wa Sham, da ƙasar Sham, wal Maghrib, da kuma ƙasar Maghrib, wato Morocco da makamantansu, wal Iraq, da Iraq. Wa ma zalika, ba komai ya ja sunna ta ainihin wato yi rauni a waɗannan ƙasashe ba, illa li zuhuri daulati Shi'a wal Ubaidiyya, sai dan gwamnatin Shi'a da ta kafu da kuma gwamnatin Ubaidawa 'yan baɗiniya, waɗanda su ko sallah sun daina yi. Kuma shi wannan Ubaidullahi ɗin datin yana cewa shi manzon Allah ne, har ya zo yana cewa shi Allah ne. Imamu Zahabi ya ce, falillahi al'amru jami'an. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce al'amari dama duk na Allah ne. Yadda duk Allah ya da bayan shi, sai mu ce wannan kaddara ce ta riga fata. Profesa Muhammad Matar Zahrani, Allah ya gafarta mishi, ya ce, laqad kana al-qarnu al-khamis haqqan bidayatu juhuri bidayat laqad kana al-qarnu al-khamis haqqan بداية عصور الجمود العلمي والانحطاط الفكري للأمة. Yace hakika farko farkon karni na biyar ɗin nan, wato karni na biyar, kuna tuna karni na biyar shine zamanin da Imam al-Baghawi ya taso, aka haife shi, ya rayu. Wannan zamanin hakika shine farkon zamanin da aka fara samun dankarewa ta ilimi da kuma durƙushewar tunani na al'umma, ya zama al'umma ba sa iya yin kataɓus. Fasaitara alaiha a ada'uha, sakamakon haka sai makiyan al'umma suka mamaye ta, min Yahudin wa Nasara, tun daga Kiristoci da Yahudawa, wa Majusin da Maguzawa, biwasitati taburihim, ta hanyar wakilansu, min ahlil ahwa'i, na daga cikin masoya son zuciya, wal bid'a, da 'yan bid'a. Ina so ku tsaya da kyau a nan, ku rinka aunawa da yadda Najeriya take yanzu, da har aka kai ga wasu tsiraru daga cikin Kiristoci, daga cikin Kiristoci ma tsiraru, har aka kai ga sun iya mamaye ƙasar nan ko, duk ta faru ne sakamakon wasu rubabbu da munafukai daga cikin Musulmi, waɗanda yanzu kuma ko an kai su kansu ba su da ta cewa, ba su isa su ce komai ba. Duk waɗannan tsofaffin sojoji da suka cire kaki lokacin da suka ci amanar Musulmi da Musulunci, for their selfish interests, suka san yadda suka yi suka danka mulki a hannun waɗannan 'yan tsiraru. Wai suna ganin cewa waɗannan 'yan tsiraru ne za su yi musu wayau, daga baya mulkin ya dawo hannunsu. Waɗannan 'yan tsirarin da suka hau yanzu sai suka bi suka guguntule wasu waɗancan munafukan hannaye. Shine yanzu suka dawo cikinmu suna bara. Shine suka ce sun kafa muku jam'iyya wai APC, wai za ta yi muku magani, maganin ciwon kai. Sai ku dube su, lokacin da suke da kemis sun ba ku APC kun sha ko kodin? To sai ku yi tunani. Su ne yanzu suka sake dawa suka ce sun kafa muku jam'iyya za su cece ku. Me yasa a wancan lokaci suka balle suka je suka haɗa kai da waɗancan? For their selfish interest. Yanzu ma it is for their selfish interest suka sake cewa gashi ku talakawa za su ji tausayinku. Duk wannan ya faru ne sakamakon me? Sakamakon dankarewar ƙwaƙwalwa, babu tunani ko kaɗan. Ɗan adam wahala da ya sha duk tsawonta, duk tsawon wahala in ya sha ta ko in ya murmure kwana 7 ya koma yadda yake. Duk wahalar da ɗan adam ya sha duka, in a ƙarƙashin ƙasa aka binne ɗan adam, bayan lokaci aka ɗauko shi yana numfarfashi da ƙyar, aka yi mai duk abin da aka yi mai ya watsake ko, yana nan ɗin nan shi ɗin ne dai. A lokacin da suke ganin cewa bari su ɗauki mulki su ba wancan tsohon soja, ya daɗe a cikin kurkuku, tunanin shi ya lalace, a'a su za su iya sarrafa shi, da ya hau duk sai da ya gama da su kaf. Ina fata an gane. Yanzu kuma wai sun dawo sun sake haɗa kai da wannan tsohon sojan, kuma yanzu ne wai za su ce wai yanzu sun zo su ƙwace ku.
Saboda haka ku yi tunani, ku ɗin idan kuma kwakwalwarku ba irin tasu ba ce. Don haka sai ya zama waɗannan mutane babu shakka su suka ba da dama Yahudawa da Kiristoci da Maguzawa suka ainihin danna Musulmi biwasitati taburihim. Tabur shine wakilai, wakilai na sirri, wato ku ba ku san cewa wane yaron wane ba ne, wane ya ne wasu wane aiki ne a cikin ku ba. Malam yake cewa allazina kanu yunkhiruna fi jismil umma, waɗanda suka kasance suna rarakar cikin jikin al'umma, kama tankhiru as-susatu fi juzuri shajara, kamar yadda gara take rarakar tushen bishiya, thumma tatihu biha fuj'atan, abke kawai sai a ga wannan gara ta kayar da bishiyar. Ina son ku duba da kyau ku gani. Kun taɓa tunanin za a kai ga irin yadda aka kai yanzu? Ba a kai ba, ku taɓa tunani ba. Suna cikin ku, in aka zo zaɓe kowa zai riƙo carbi ya zo wurinku. In yan Izala ne ku, zai je zai wata 3 yana aje gemu, ya je yanke wando ko ya aro wandon ƙanin shi ya sawo ya taho gurinku. Amma sun zo su rarake ku ne, sai bayan lokaci fa sai kawai sai ku ji shikenan sun balle muku, shikenan ba sa tare da ku. Ko an fahimta? Ku je ku tambayi Sule Lamido wannan labarin, ya fi kowa sani yanzu, don yanzu shine latest victim na abin da ya yi, na abin da ya yi. Ba su suka yi mai ba, shi ya yi. Ya ci amanan mutanen shi, ya ta munanan kalmomi akan mutanen shi da addinin shi, ba irin abin da bai ba. Yau kuma fa an taso shi gaba, saboda na ɗaya ba da sauran amfani, na biyu an san baya tare da kowa, kowa baya tare da shi. Saboda haka yanzu inda za a ɗauke shi a yi mai duk abin da za a yi mishi, ko a layin gidan shi ba wanda zai zanga-zanga. To haka al'amarin yake. To daga ƙarshe sai ku lura ku ga da ku da su gaba ɗaya sun yi muku sharrin da an gama da ku gaba ɗaya. Da ku da su ɗin ba wani mai katabus. Ku tuna dai magana da na faɗa muku yanzu. Duk jihar Kaduna yanzu akwai ɗan adawa? Duk Najeriya yanzu akwai ɗan adawa? Babu. An gama da ku. Da haka 2015 ba abin da za ku iya yi. Wallahi tallahi ba APC ba, ko Panadol Extra ne, wallahi ba za ku iya komi ba. I tell you, ku je ku yi duk abin da za ku yi da APC ku gani. Duk sai kun gama wahala da APC, ana kafa gwamnatin za su zuge muku, su bar ku da hotuna na 'yan iska, aljanu su, mala'iku su ki shiga gidanku duka. Wallahi kuwa wannan tsintsiyar wallahi sun zo su karasa share ku ne. Abin da take symbolizing kenan. Shi yasa kar ka wahalar da kanka a wurin 'yan iska kana maganar siyasa. Duk bakin su ɗaya. Ya suka yi muku 2003? Ya suka yi muku 2011? Ina suke, ina suke? Da an kafa gwamnatin shikenan duk sai ku nemi sai ku rasa, duk sai su ce sun koma can, sun gane sun yi kuskure for their selfish interest. Yanzu ba wani ɗan boko ƙwaya ɗaya da zai iya fitowa ya kafa adawa game da abin da aka yi wa hukumar wutar lantarki ta ƙasa. Babu. Amma abin sananne ne, an ɗauki hukumar wutar lantarki an siyar da ita a matsayin scrapped, ma'ana kamar fasasshiyar tukunya aka siyar da ita, wadda inda lafiyar ta kalau za a sai da ita ₦100, to yanzu an sai da ita ₦10. To amma kun san ƙarin reni da ya fi ko ina? Ku a nan jihar Kaduna ku ta kuma sai aka ce a an dakata game da siyarwa, saboda akwai wani kura wanda yake so shi kaɗai za a siyar mishi kawai. Ƙarshe sai ta ƙara zama scrapped of the scrapped, sai a ƙara siyarwa. Don haka sai zama iya moriyar shi da za ku ci shine ya siye wutar lantarkin taku shi kaɗai, kuma sai yadda ya ga dama ya siyar muku. Kuma duk 'yan boko sun san wannan, duk ma'aikacin NEPA ya san wannan magana, amma ba wanda ya isa ya fito ya magana a jarida ko ya faɗa. Saboda me? Saboda kwakwalwar ta mutu. Ina fata an gane. Haka ko ta ina raraka ku suke, su rarake ku a addini, a addinance in suka ji za ku yi wani abu ko nan da nan sai a zo a turo muku wasu, sai a turo muku 'yan taimako, sai a turo muku masu gina muku masallaci. Duk abin da kuka so za ku yi, suna nan sun zama gara. Kamar yadda malam ya ce, Suna rarakar jikinku kawai kamar yadda gara ke rarakar gindin bishiya. Ba a yi aune ba sai dai a ji bishiya ta faɗi. Malam ya ce wala adalla ala zalika min wuqufi hadha tabur. Ai ma ba sai na buga maka misali da irin yadda waɗannan wakilan kafirai da ke cikin musulmi suka fito suka tsaya sarahatan ƙarara wa duna murawaba, ba tare da sun ɓoye kansu ba, ila janibi asiyadihim, suka koma ɓangaren iyayen gidansu, minan nasara, daga cikin kiristoci, abadatis salib, masu bautar ainihin wato cross, inda majtahu ad-diyar al-islamiyya, a lokacin da kiristoci, Christians Crusaders, Christian Crusaders, kiristoci waɗanda suka rinka yawo suna kashe musulmi, suna rugurguza ƙasashen musulmi da sunan cewa su crusaders ne, kamar yadda Bush ya ce za su turo Christian Crusaders against the Islamic militants. Haka an yi shi ne, haka ya faru yau shekaru 700 zuwa 750. Kiristoci suka rinka yawo, jama'a, bayan da musulmin nan suka ci, bayan da waɗancan 'yan bid'a suka ci amanan musulmi, sai kiristoci suka zo sai suka kewaye gaba ɗayan yankin ƙasashen musulmi. Duk inda boda take sai zama kiristoci sun kewaye. Ranar da suka tashi afkowa, suna afkowa sai suka afko cikin watan azumi da rana tsaka. Ibnu Taimiyya lokacin ya rinka yawo lungu-lungu yana cewa mutane, ku karya azumi, ku ɗauki makami. Amma ina, kwakwalan ba su ginu akan fatawar sunna ba, ba su ginu ba. Sai suka yi ta taurin kai, muna azumin, ai gwamma kashe mu yi shahada. Ba ilimi, sai ta kalidanci. Sai suka ce sai Ibnu Taimiyya ya nuna musu a ina ne a karatu, ina ne fiƙihu ya ce idan an kawo muku jihadi ku karya azumi. Babu wannan karatun, saboda ai waƙi'a ce sai in ta faru malamai za su rubuta, ba ta taɓa faruwa ba. Kuma ɓarawo in ya shigo ta ƙofa ka, gobe ta ƙofa zai dawo? Ba ka ga ɓarayi da suna shiga ta ƙofa suka koma suna shiga ta windo? Duk da aka gano ana sa burglar fa, sai su zo sai su fasa bulan. Da aka zo ana yin kankara fa, sai su biyo ta sama. Duk da aka gano haka fa, sai kun fito sallah asuba sai su shiga gidan. Ko kuma da rana kana zaune ba ka buɗe ƙofa ba, sai ga baƙi da coat sun zo maka. Mai gadi ya buɗe ya je ya gaya maka ga wasu baƙi sun zo. Sai an zauna tsaf, sai ɗaya tashi sai kulle ƙofa, sai ɗaya fito da bindiga. Sai an karɓe duk abin da za a karɓe, sannan sai su gyara coat ɗinsu, sai a buɗe ƙofa, sai su fito su ce minti 30 in kai motsi za su dawo. Duka ba da barbaru ba ne? Haka ne? Kun fahimta jama'a? To haka abin yake. Salo-salo suka rinka bullo wa musulmi. Suka turo naku inaku suka rarake, da suka zo sai suka kewaye ƙasashen musulunci gaba ɗaya. Da suka kewaye ƙasashen musulunci shikenan. Da rana tsaka sai kawai suka bari ana cikin azumi sai suka faɗo. Ibnu Taimiyya ya rinka da gudu yana bi yana cewa musulmi ku karya azumi, ku ɗauko makamai. Sai suna cewa a rabu da shi, ina malamanmu suke? Malamanmu sun yi shuru ba su ce komi ba, shi ya fi su karatu ne. An taɓa ba da fatawa a karya azumi da rana saboda kafirai sun ka hari? A ina wannan karatun yake? Haka zuwa kai ta kashe su ana datsa su. Ibnu Taimiyya shi da almajiran shi kaɗai suka tunkari wannan da 'yan tsiraru daga waɗanda suka taimaka musu. Zahabi ya ce, Allahu akbar, a cikin littafin Tarihul Islam ya ce a nan ne na ga malaman musu Ibnu Taimiyya ashe sun iya juya igwa. Ya ce kawai sai su ga su Ibnu Taimiyya suna haka suna wulwulawa. Su Zahabi lokacin 'yan shekara 17 ne, matasa ne. Suka ce haka Ibnu Taimiyya ya rinƙai suna jan ayoyi suna kaza. Su Ibnu Kathir, in ka karanta Bidayatul Mujtahid, ma'ana su ne suka yi covering din waɗannan, su suka ɗauko labarin suka zo suka rubuta. Su Ibnu Taimiyya su manyan malamai ne, in suka zo Majmu'ul Fatawa sai dai kaga ishara abin suke kawai, amma waɗannan ƙananan yaran lokacin su suka ruwaito abin. Bayan shekaru sun zama malamai, su suka gaya wa duniya me ya faru. Shine yanzu nan professor yake faɗi, ya ce lokacin da kiristoci masu bautar cross, su ne mai Christian Crusaders, An gane waɗanda suke yaƙi da sunan Christianity, lokacin da suka zo suka mamaye ƙasashen musulmi ko jama'a, haka ƙarara waɗannan 'yan bidi'a suka fito suka rinka haɗa kafaɗa da su, suna rawa, suna rawa, ana kamo malaman ahli sunna ana ta kashewa, suna rawa. Sai aka kasa fahimta, a'a, dama ya sai aka ce an gane tabur ne, wakilansu ne, ashe dama su suke wa aiki kafin su iso. Sun gama rarake musulmi, su kuma da suka zo shikenan sai suka haɗa kai da su. Allahu akbar. Malam yake cewa inda majtahu ad-diyar al-islamiyya fi hadha al-qarn wa kanu qad mahadu lidhalika. Kun ji ko? Dama su waɗannan 'yan bid'a sun yi wa waɗancan kiristoci shimfiɗa ta samun wannan damar. Wace iri? Bi nashril jahal, ta hanyar yaɗuwar jahilci, wal fasadi fil umma, da kuma yaɗa barna a cikin al'umma. Shine yanzu abin da yake faruwa. Waɗannan anguwanni ne yanzu babu wurin shan shulushu da ƙwaya da sauransu? Barna iri-iri ga ta nan tana faruwa. To sa'an nan ka duba, masu mulki ba sa faɗa da wannan sai da waɗanda ke karantar da addini. Ku lura da wannan da kyau, ku lura da wannan da kyau. Duk yana nuna maka shimfiɗar da waɗannan suke wa maƙiyan kenan. Wa zalika, wannan irin jahilci da barna kuwa sun faru ne ga al'umma bi ibadi ulama sunna, saboda nesanta malaman sunna al-mukhlisina, waɗanda suke da tsarkin zuciya, an qiyadatil umma, daga jagorancin al'umma, wa tanwiriha bil ilmi sahih, da kuma haskaka al'umma da ilimi ingantacce. Wa haka za fi kulli asrin. Malam ya ce haka abin yake a kowane zamani. La yasmahu ahlud dalali wa zaigh, yan bid'a da batattu da karkatattu ba sa yarjewa li ummatin, ga al'ummarsu, an taran nura ala yadi ulama'i hal mukhlisin. Yan bid'a ba sa yadda ainihin wato al'ummarsu su ga haske a bisa hannun malamansu masu tsarkin zuciya. Ina son ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Ina son ku kiyaye wannan maganar da kyau jama'a. 'Yan bid'a a kowane zamani ba sa so al'umma su haskaku da ilimi ta hannun malamai masu tsarkin zuciya a kowane lokaci. Li'anna zalika yu'addi ila tau'iyatil umma, domin in aka bar malamai suna karantar da al'umma, al'umma kanta zai waye bi a ada'iha, al'umma za su iya gano maƙiyansu alhaƙiƙiyin, maƙiyansu na gaskiya. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu kai lokacin da wani tirgijejen shehi zai miƙe ya ce da a zaɓi ɗan izala gwamma a zaɓi kirista. Yanzu wannan shehin abin da yake cewa, da ɗan izala ya zama gwamna, da ɗan izala ya zama shugaban ƙasa, da ɗan izala ya zama, gwamma kirista ya zama. To shikenan, idan kirista ya zama, barna ta faru, jahilci da ta'addanci ya faru, su wane ne suka yi wa wannan kirista shimfiɗa da share fage na faruwa haka? Su ne. Wannan mutum ya faɗi haka shekaru 10 da suka wuce, ya zo ya sake faɗin haka shekaru 3 ko 2 da suka wuce, yanzu ya sake dawowa yana sake faɗin haka domin mai shimfiɗa zuwa ga kiristoci su shugabance ku 2015. Har ya fara shimfiɗa. Saboda me? Saboda yana cin grant, ana aiko mishi da kuɗi na musamman, zawiyar shi tana da albashi na musamman da ake aikowa. An ba shi gidaje, an ba shi filaye, yana da kujerun hajji da na umara, ana biya mishi bukatun shi. Don haka kullum zaka je yana nanata wannan magana, su dai kam da su zaɓi ɗan izala to kuma su zaɓi kirista. Duk wannan magana mecece? Tamhidi ne. Idan waɗannan mutanen suka bar ku kuna karantarwa, kun san me zai faru? Za ku gane kiristocin nan su ne maƙiyanku na gaskiya. To amma kiristocin ba su kai ƙarfin yanzu su fito ƙarara su yaƙe ku ba, don haka sai suka naɗa waɗannan su yi musu wannan aikin. Ko kun fahimta? Sai a waye gari shikenan ba za ku san maƙiyanku na gaskiya ba. Wa tahdhiriha minhum, sannan kuma babu waɗanda za su iya tsoratar da ku game da maƙiyanku na gaskiya.
Litaquma al-ummatu ba'da dhalika biwujubi al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, domin al'umma bayan haka ta tsayu da wajabcin umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Sai ana wa'azi, sai ana karantarwa, sai ana buɗe littafai, ana ilmantar da ku, sannan ne za ku gane maƙiyanku na gaskiya. Ko an fahimta? Kawai abin da har yanzu ba mu ji daga 'yan ɗariƙa ba shine ba mu ji raddatu fi'il ko kuma almuwafaka daga 'yan ɗariƙa ba. Shin 'yan ɗariƙa sun goyi bayan magana da Turgijejen Shehi ya faɗi cewa da a zaɓi ɗan ɗari ɗan Izala gwamma a zaɓi Kirista? Sun goyi bayan wannan magana ko kuwa sun yi raddinta? Domin shiru game da wannan maganar yana nuna sun yi na'am da maganar. To kuma dole ne in ba su yi shiru ba su fito. Idan kuma sun dace, to yanzu abin da ake cewa, halin da al'umma suka samu kansu na kunci sakamakon waɗannan arna, 'yan giya, 'yan burkutu da suke shugabancinku, to ya nuna kenan waɗannan suna da babban rabo, suna da babban kaso, suna da babban zunubi da alhaki na halin da suka samu al'umma a ciki, suka saka al'umma a ciki. Kuma wannan haka ne, haka ne. Al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa da hana mummuna, sai in malamai na gaskiya sun samu damar karantarwa. Amma idan har ya zama batattun malamai ne gaba, sannan suka haɗa kai da kafirai, to za ku ga cewa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar baya faruwa, kuma su wannan ba matsalar su bace. Na dai gaya muku yanzu, ku shiga cikin garin Zaria ku ga bala'in da ya samu matasa nau'i biyu. Ko dai matasa ka gansu 'yan shaye-shaye, don haka za a gansu su kamar natsatsu, za a gansu shiru kamar natsatsu, amma turun 'yan iska ne. Ko kuma su zama 'yan sara suka, wanda cikin garin Zaria ba ta san wannan ba shekaru 20 da ta wuce. Ba inda za a je a shekaru 20 da ta wuce a ce ga ɗan gidan wane ya shahara da shan ƙwaya, babu wannan a cikin garin Zaria. A cikin garin Zaria shekaru 20 da ta wuce ba 'yan sara suka, amma yanzu sun samu. Abin da za a ce, ina malaman nan da ke zankama a cikin garin Zaria? Wannan matsalar ba ta kai a kai ta fada a tattauna ta ba, ba ta kai a kira dattawa ba, ta kai. Amma su wannan ba matsalar su bace. Domin me? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. In barna ce to wannan. Amma da za a samu wani matashi ya buɗe masallaci yana karantarwa fa a nan cikin gari, to yanzu ne za a je a haɗo dangin iya da baba, yanzu ne za a je a ɗauko dogon liman, yanzu ne za a je a ɗauko liman mai babban carbi da liman mai babban malafa, su zo su haɗu su ce, to kai, mu nan ba a zuwa mana da sababbin abubuwa. Liman shan ƙwaya ba sabon abu ba ne a cikin gari? Liman sara suka ba sabon abu ba ne a cikin gari? Baka san ana wannan ba? Ni da Sheikh Sharif Saleh, ni da shi a falon gidan shi muke magana dangane da shi a sai ce bai san ana zagin sahabbai a Najeriya ba. Ni da shi a gidan shi da ke Lungu Crescent a Wuse 2, Abuja, ni da shi yake ce min bai san ana zagin sahabbai a Najeriya. Sai na ce, amma malam ko yana da masaniya ana zagin waliyai, 'yan Izala na zagin waliyai? Sai dariya. Ya san 'yan Izala na zagin waliyai, amma bai san 'yan Shi'a suna zagin sahabbai ba. A'a, wai ina son ku gane su magana Bagawi ce fa ake fassarawa. Barna ta juye ta zama musu alheri, sharri ya zama alheri, ƙarya ta zama musu gaskiya. Ba su san ana zagin sahabbai ba a Najeriya, amma sun san ana zagin waliyai. Malam yake cewa domin in aka bar malamai na ƙwarai suna karantar da al'umma, to al'umma za su gane maƙiyansu na gaskiya kuma su guje su. Haka ne? Daga nan sai al'umma su tashi su tsayu da umarni da kuma hannuwa da shari'a ta hana. Fataqdi ala ahlil baghi wal fasad. Daga wannan lokaci sai kaga al'umma ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma maɓarnata. Wa hadha ma la yuriduhu wa la yutiquhu ru'asa'ud dalali wal fasad. Wannan shine abin da shugabannin bata da barna ba za su iya yi ba. 'Yan bid'a da sarakuna miyagu Da 'yan siyasa da 'yan boko da waɗanda suke masu riƙe da